الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 113: ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 114. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Afa ghayra Allah abtagi hakaman, shin wani Allah zan nema a matsayin hakaman, mai yin hukunci a tsakanin ni da ku? Zan nemi doka ne a wurin wani wanda ba Allah ba? Zan nemi tsarin ibada, tsarin shari'a, tsarin tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a a wajen wani wanda ba Allah ba? Ya halatta in yi haka? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali Ubangiji shine ya saukar muku da littafi a fayyace, filla filla, daki daki. Yayi bayanin abin da ake kira wato al-aqaid, ka'idoji na aqida, yadda ya kamata dan adam ya kudurce a cikin zuciyarsa imani game da Allah, game da mala'iku, game da manzanni, game da littattafai, ranar tashin kiyama, kaddara, wuta, aljanna, siradi, hisabi. Duk Qur'ani ya ƙunshi wannan. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira ibadat: sallah, azumi, zakka, aikin haji, zikiri, hailala, salatin annabi da sauransu. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira almu'amalat, kamar saye da sayarwa, kamar auratayya, kamar cinikayya, aure, saki da sauran ka'idoji na zamantakewa da ke tsakanin jama'a. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira wato al'adab al-islamiyya as-samiya, ladubba na zaman tare: ka zama mai haƙuri, ka zanto mai juriya, ka zanto jarumi, kar ka zanto mara haƙuri, kar ka zanto rago, kar ka zanto marowaci, ka zama mai kyauta. Duka waɗannan Alƙur'ani ya ƙunsa.
Na'am.
Ubangijin da ya saukar da littafi wanda ya ƙunshi waɗannan ababai filla filla, shikenan sai in ƙyale shi, sai in je in nemi wani dokoki daban ba nashi ba, in bauta wani daban ba nashi ba? Afa ghayra Allahi abtaji hakaman. Lafazin alhakam daidai yake da alhakim ta fuskar ma'ana. Bambancin da ke tsakaninsu shine idan an ce alhakim, sai zanto hadhihi sifatun jariyatun alal fi'li, sifa ce da take gudana akan aiki, ma'ana mai hukunci ta iya yiwa mai hukunci da adalci, ta iya yiwa mai hukunci da zalunci. Kowanne ana kiransa alhakim. Sai in yayi hukuncin ne za mu gani dan ya zama na adalci ko ya zama na zalunci. Amma idan ce alhakamu, to wanda baya hukunci sai da gaskiya, baya hukunci sai da adalci.
Na'am.
Afa ghayrallahi abtagi hakaman, akwai wani wanda ba Allah ba da zai zama mai hukunci cike da adalci? Babu. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, shi ko Allah shine wanda ya saukar muku da littafi a fayyace, filla filla, daki daki. Wallazina atainahum alkitab, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, suna da cikakkiyar masaniya cewa shi Alqur'ani saukakke ne daga wajen Ubangijinka da gaskiya, domin a Taura ta ba da bushara da zuwansa, haka Linjila ta ba da bushara da zuwansa. Sun fi kowa sanin cewa Alqur'ani gaske ne.
Sai dai ba za su yadda su yi imani da shi ba, ba kuma za su ba da ƙofa mabiyansu su yi imani da shi ba, don suna ganin yin hakan zai sa su rasa waɗansu bukatu nasu na duniyarsu, girma da suke samu, matsayi da suke samu. Don haka fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu yin shakka dangane da abin da aka saukar maka na wahayi. Ubangiji ta'ala ya san cewa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba zai shakka ba, amma magana ce da aka bi ta kansa dan a isar da ita zuwa ga ɗaiɗaikun mabiyansa.
Na'am.
Kar ka zama mai shakka, kar in zama mai shakka, kada ku zanto masu shakka cikin abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani ya ƙoƙarin ya kawo mana rudin ƙwaƙwalwa, yayi suka da zargi game da dokokin Allah, kada wannan sukar ta yi tasiri wajen sa mu shakka game da abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. A wata qira'a wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan ta fuskar gaskiya, wa adalan da kuma ta fuskar adalci.
Na'am.
Malamai waɗansu sun fassara kalimatu rabbik ko kalimatu rabbik cewa su ne mawa'idu, wato dangin alkawali da Ubangiji ta'ala yayi, alkawali ne na gaske, alkawali ne wanda baya sabawa, Allah baya saba alkawali. Waɗansu suka ce hatta wa'ad, wato alkawali na ban tsoro da Ubangiji ta'ala yayi cikin Alkur'ani cewa wanda yayi laifi kaza akwai horo iri kaza da ukuba iri kaza, gaske ne, Allah na iya zartarwa, abin ba zai gagare shi ba.
Na'am.
Waɗansu malamai sun ɗauki kalimatu rabbika a nan gurin cewa su ne ahkamuhu wahyuhu allazi anzalahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato hukunce hukunce, dokoki na yi kaza ka bar kaza, su ne kalimatu rabbika. To waɗannan dokokin, wannan wahayi da aka saukarwa manzon Allah, lalle a cike yake ta fuska biyu, ta fuskar gaskiya da ta fuskar adalci. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sidqan ta fuskar gaskiya da adlan ta fuskar adalci. Saboda me? Alqur'ani gaba ɗayansa zaka iya kasa shi manya-manyan kaso guda biyu. Kashi na farko al-akhbar, labarai.
Na'am.
Kashi na biyu al-ahkam, hukunce-hukunce ko dokoki. To duk labari ko da ya zanto ƙarya ko ya zanto gaskiya, ba ya da wata sifa da ta wuce wannan a duniya.
Na'am.
Ko ya zanto rabi ƙarya rabi gaskiya, ina fata an fahimta. Amma labarin Allah gaba ɗayansa na gaskiya ne. Da kaji an ba da labarin Adawa da Samudawa, ba wai abu ne da irin marubuta ko 'yan wasan kwaikwayo suke tsayawa su rubuta su ƙago labari su sa ka kuka ko su sa ka dariya ko tausayi ba, bayan abin bai faru ba. A'a, Alƙur'ani duk abin da kaji an ba da labari na mutanen da suka wuce a baya, lalle ya faru a tarihi.
Na'am.
Abin da kuma duk kaji an ce zai faru nan gaba a gobe kiyama, to lalle zai faru dan bisa ga tabbas. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ba magana ce ta azana abu ko a tsara shi ko a kago shi ba tare da ya faru ba. Ya faru kuma an kawo maka shi dan ka ɗauki wa'azi a ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato kissoshi da Alqur'ani ya kunsa a cikin sa akwai wa'azi, akwai izina, akwai fayyacewa, akwai wayar da kai. To kaga labarai kenan. To sai hukunci, kashi na biyu su ne hukunce hukunci. Allah ya hukunta ɗa yi biyayya ga mahaifinsa. Allah ya hukunta uba ya ji tausayin ɗansa, ya tsare masa haƙƙinsa, tun daga zana masa suna da yanka masa rago har ya zuwa ɗaukar nauyin karatunsa, karatu na addini, karatu na rayuwa, tarbiyya, yadda mutum zai zama mutum. Tun yana yaro a koya mishi zama mutum, dan idan ya zama mutum ɗin, abin da ke samun mutane ya same shi ba zai ba shi mamaki ba.
Na'am.
Amma idan ba a koya masa yadda zai zama mutum ba, sai da ya zama mutum, abin da mutane ke cin karo da shi sai ya gigita shi, sai ya firgita shi, sai ya razana shi. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To kaga wannan Allah ya zartar da wannan. Uba ya kula da ɗansa, ya yi masa tarbiyya, ɗa ya yi ɗa'a ga mahaifinsa, shugaba ya yi adalci ga waɗanda yake wa shugabanci, waɗanda ake shugabanta su yi ɗa'a ga shugabanninsu. Wannan hukunce hukunce ne. Allah ya hukunta salloli guda biyar fi kulli yawmin wa laila. Allah ya hukunta ya zartas azumin watan Ramadan, ya hukunta ya zartas aikin haji, zakka da sauran al'amura. Waɗannan dukkan su ahkam.
Na'am.
To dukkan hukunci kuma ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai ya zanto hukunci ne na adalci, ko ya zanto hukunci ne na me, na zalunci. Idan hukunci ya zanto daidai, to ya zama adalci ke.
Idan hukunci ya zama ba daidai ba, ya zama ba adalci ba, ya zama zalunci. To tunda wahayin Allah ya ƙunshi waɗannan ababai ne guda biyu, abu na farko labarai, abu na biyu kuma hukunci, to sai yasa sai Allah ya siffanta shi da waɗannan siffofi guda biyu. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. A nan gurin gaskiya a ɓangaren mai labarai, a adalci a ɓangaren mai hukunci hukunci.
Na'am.
Ina jin ma'anar ayata ku. La mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya musanya zancen Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya musanya hukuncin Allah. To a nan me wannan aya take nufi? La mubaddila li kalimatihi. A dirin jumlar ta larabci za mu ga cewa labari ne, amma ma'anarsa insha'i.
Na'am.
Bai da an ce ba musanya, ba wanda zai musanya labarin Allah, ba wanda zai musanya zancen Allah, ba wanda zai musanya hukuncin Allah. A ganin ido a cikin rayuwar mutane, talakawa ko masu mulki, shugabanni ko ɗaiɗaikun jama'a, maza ko mata, ana musanya dokokin ko ba a musanyawa? Amma Allah ya ce la mubaddila.
To.
La mubaddila li kalimat, ba wanda zai musanya zancen Allah. To shi yasa suka ce a nan gurin abin da ake nufi la tubaddilu kalimati, kada ku yadda ku musanya zancensa.
Na'am.
Labarin da ya kawo kar ku jirkita shi, hukunce hukuncen da ya kawo kar ku musanya su, ku ce za ku maye gurbinsu da waɗansu daban. Ɗaukan labarin, ɗaukan wannan jimla a matsayin cewa magana ce Allah yake da mu cewa la tubaddilu kalimati, to shine yafi dacewa sama da ka ɗauka cewa labari ne. Dai idan labari ne ya zanto Allah ya ce ba a musanya zancensa, sai wani ya musanya, kaga Allah ya ba da labari kuma bai tabbata ba. Amma idan doka ce Allah ya ba da, kar ku musanya zance, sai waɗansu suka musanya, kaga su ne suka yi laifi da suka musanya. Yana fata an fahimta. Wato kabarun bi ma'anar insha, akwai irin wannan cikin Alqur'ani: wa man dakalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti, yani wa man dakalahu fa alaikum an tu'minuhu. Duk wanda ya shiga hurumin Makka lalle ku amintar da shi. Ba ta aka duk wanda ya shiga ya zama amintacce ba. A kana ɗakin Ka'aba kana dawafi, wani zai maka sale. To amma abin da Allah ke nufi, ya ko musulmi, duk wanda ya shiga wajen ko amintar da shi. To kaga a nan dokar Allah tana nan a matsayinta na duk wanda ya shiga wajen a amintar da shi.
Na'am.
Sai wani ya karya dokar, to wannan da ya karya doka shi ya sako, amma dokar ta Allah tana nan a matsayinta ta doka ta adalci. Ina fata an fahimta.
Na'am.
La mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta'ala shine as-sami' mai ji, jin da baya da iyaka, sannan al-alim mai ilimi wanda yake ilimin sa ke da yalwa, babu abin da yake jahilta.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji ce wa in tuti aksara man fil ard, inda zaka yi da'a ko biyayya ga mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Allah. In dai kace kai kullum abin da kake awo da shi dan ka bi mutane ko ka ki bin su shine wa yafi yawa, ka bi shi suwa ne da yan kaɗan dan ka bijire musu. In dai taron yoyo za ka bi, to za su kautar da kai daga tafarkin Ubangiji.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilai na shari'a wanda suka dace da wahayi da Allah ya saukar, kuma suka dace da lafiyayyen hankali na ɗan adam. To wannan ita ce gaskiya, ko da wanda yake binta a gari ya zama shi kadai ko sun zama su biyu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma ka ce abin da zan yi in gane gaskiya, inda duk na tashi na ga mutanen da suka fi yawa to su ne suke kan gaskiya, to abin da wannan ke nunawa za ka wayi gari baka da addini.
To.
Eh, idan ka je Makka suwa suka fi yawa? Musulmi. Idan ka je America suwa suka fi yawa? Arna. To kaga ya zaka kenan.
Na'am.
A ko ɗauki abin billa billa, idan ka je Makka musulmi sun fi yawa, idan ka je America da Ingila da Belgium da ina ne, Kirista sun fi yawa, idan ka je Japan yan addinin Buda sun fi yawa, idan ka je China yan addinin Buda sun fi yawa, idan ka je India yan addinin Sikh sun fi yawa. To duk inda ka je sai ka ce kai kana tare da masu yawa, kaga baka da aqida, baka da addini.
Kwarai.
Da haka ba abin taron masu yawa.
Kawai don yawansu. Akan kalli dalili na shari'a, kuma dalilai da suka dace da hankali. Dan da yawa daga cikin Hausawa sukan yi magana su ce shari'a saɓanin hankali, wannan kuskure ne.
Na'am.
Shari'a ba ta cin karo da hankali. In ka ga shari'a ta ci karo da hankali, hankalin ne bai nuna ba, matakin tunanin mai hankalin ne yake ƙasa. Amma idan ya ɗaukaku ya yi sama, zai samu sun dace shi da shari'a. Ina fata an fahimta. Da ɗai shari'a ba ta taɓa cin karo da hankali ba. A me yasa Allah zai ce ya saukar dan ku hankalta? In ta ci karo da hankali da sai ce haka. Karanta mana farkon suratu Yusuf. Alif lam ra tilka ayatul kitabul mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Na'am.
Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Cikin wasa'il ashar, wasiyoyi da ake yi da Allah ya yi guda 10 wanda aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi guda 10 cikin ayoyi uku. Aya ta farko an take ta cewa zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu la'allakum tadhakkarun. Aya ta uku la'allakum tattaqun. Da hankaltar abu da tunani akan shi da kuma wato abin nan takawa, dukkan su ababai ne na zuci.
Na'am.
Kaga a ciki akwai hankali. To sai ka ce shari'a ta ci karo da hankali? Babu inda shari'a ta ci karo da hankali.
Kwarai.
Duk inda kaga shari'a ta ci karo da hankali, to hankalin mai hankalin ne ya zama ƙasa da yawa. Amma idan ya ɗaukaku ya zama yadda ya kamata ɗan adam ya zama daidaitacce, to zai samu shari'a ba ta cin karo da hankalinsa cikin duk lissafin da ta yi, cikin duk kasan da ta yi, cikin duk rabon da shari'a ta yi.
Na'am.
Ina son mu yaƙi wannan tunanin ko kuma wannan maganar cewa shari'a saɓanin hankali, wannan ba daidai ba ne ba. Wa in tuti aktsara man fil ardi, in za ka yi biyayya akan mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. In yattabi'una illa dhann, in yattabi'una, babu abin da suke bi fa illa dhann, face zace zace. Wato galibin mutane sukan tafi ne akan zato ba bisa ga yaƙini ba, ba bisa ga tabbas ba. Wa inhum illa yakhrusun, kuma ba abin da suke ciki face kawai yakhrusuna, suna shaci faɗi, abin da baka da tabbas akan sa ka faɗa. To kaga duk mutumin da baya dalili akan shari'a ko yawanci haka ne. Duk mutumin da baya da dalili akan abin da yake kai shaci faɗi ne. Ko dai ce mun gada a wajen iyaye da kakanni, ko ya ce shekara 50 ana abu kaza, dan me zaka zo ka ce mana ba daidai ba ne ba, ko ya ce kaza. Kaga wannan menene? Shaci faɗi. Shaci faɗi ne kawai, zato ne, baya da tabbas akai. Amma wanda yake da tabbas akai, da an ce me yasa kake kaza, zai kawo ayata alqur'ani, ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin Bukhari ko cikin Muslim, ya faɗa abubuwa yadda ina fata an fahimta.
Na'am.
Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili, Ubangijinka shine mafi sanin wanda suke kaucewa ta farkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin su wane ne shiriyu kimtsatsu. Da haka yake yin bayanin shiriya din da kansa dan ya wayar da ku ku gane, kuma ya bayanin hanyoyin bata da kansa dan ku gane, kamar yadda muka karanta a baya, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wato muna bayyana ayoyi domin hanya ta mabarnata ta fito fili a gane ta kar abita, sannan a waje ɗaya kuma hanya ta mutanen kirki ita ma ta fito fili a gane ta ita kuma dan abita.
Na'am.
Allah shi ya san shirya, dan haka sai ke yin bayanin shirya da kansa. Ba yadda za a ku samu shirya sai ta hanyar wahayin da Allah ya sauka, sai ta hanyar alqur'ani, sai ta hanyar ingantaccen hadisi, amma ba ta hanyar mun gada, a mun tashi mun ga ana yi a yau shekara 50, a yau shekara 100. Duk waɗannan zantuka ne waɗanda ba su da tasiri idan ana magana da mizani na ilimi ko ana magana da mizani na hankali. Don haka dai alhaqqu la yu'rafu bi kasratil fa'ilin wa innama yu'rafu alhaqqu bi adillatin shar'iyya. Ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilan shari'a, ba ta hanyar yawan waɗanda suke aikata kaza ba. Allah ce wa ma aktsarun nasi wala harasta bi mu'minin, da yawan mutane ba masu imani ba ne ba, da yawan mutane ba masu kaza ba ne, da yawan haka Allah yake faɗa, walakin aksarahum yajhalun. Tun jiya mun karanta da yawan mutane suna aiki ne da jahilci. Da haka ba a awan abu da suwa suka fi yawa a gari, suwa suka fi yawa. A idan an ci sa'a suna da yawa suna da dalili shikenan, amma suna da dalili ba su da yawa sai a bi su. A suna da yawa ba su da dalili kaga ba za a bi su ba. Ba su da yawa ba su da dalili, ai mun babu aula kuma wannan karma a bi su. Waye zai bi su kuma ba su da yawa ba su da dalili?
Na'am.
Sallatin.
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Ubangiji ce fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. In kuntum bi ayatihi mu'minin, in har kun kasance kun yi imani da ayoyinsa. Wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, me ya same ku, menene tattare da ku, alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Ubangiji ta'ala ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku, illa matsurirtum ilai, sai fa abin da tilasta kai ku gare shi.
Na'am.
Allah ya riga ya bayanin menene haramun akan ku wanda ba za ku ci ba. Abin da ya shiru ya zama halal kenan. To kuma shi kansa haramun din da aka ce kar ku ci, idan kun samu kanku a cikin larura, to wannan ana muku izini ku iya ci. Shine ma'anar wa malakum Allah ta'kulu mimma zikra smullahi alai, me ya same ku ba za ku ci abin da aka riga aka ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, gashi ko Allah ya riga ya fayyace muku abin da ya riga ya haramta muku, illa matturitum ilaihi, sai fa abin da tilasta kai ku gare shi. Wa inna kathiran, lalle da yawa daga cikin mutane, la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, wato sukan batar da waɗansu bi ahwa'ihim saboda bin san zuciyoyinsu, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. In rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle Ubangijinka shine mafi sanin suwa ne yan ta'adda, al mu'tadin masu ƙetare iyaka.
Na'am.
Wannan aya tare da ayoyi da suka biyo bayanta har zuwa wa ina ata'tumuhum innakum la mushrikun da za a karanta, wato suna dangantaka da juna. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, haka kuma al-Imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito shi cikin tafsirin sa daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗansu daga cikin mutanen Makka ne suka sami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka saukar da ita suratul an'am ko wani ɓangare nata, ko kuma aka karanta wani ɓangare na hukunce hukuncenta kafin su ji sauran, wanda yake bayanin haramcin cin mushe. Sai suka je suka ce al'amuranku na da ban mamaki, yanzu mushe da ya mutu a daji wa ya kashe shi? Suka ce Allah. To rago da ka yanka a mayanka ko a abbatuwa, shi kuma wa ya kashe shi?
To.
Suka ce yanzu ko har kun ba Allah tsarki, abin da kuka kashe da kanku sai ku ci, abin da Allah ya kashe muku ku ki ci. Kaga wannan lalle zai haifarwa da mutum rudin ƙwaƙwalwa. Suka ce a sai ko suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce me yasa mushe da Allah ya kashe mana ba ma ci sai wanda mu muka yanka da kanmu?
Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya ba su ansa da wannan ayoyi, fakulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa inda gaske ne kun yi imani. Ku daina damuwa da abin da ya mutu da kansa wanda ba a ambaci sunan Allah akai ba. Wato bambancin shine an yadda wannan mutuwa ce, wannan ma mutuwa ce, wannan ya zama gawa, wannan ma ya zama gawa. To amma bambancin wannan an ambaci sunan Allah akai, wancan kuma ba ambaci sunan Allah akai ba. Kaga a nan gurin zalati shubha, shubhar da ake ƙoƙarin a kawo ko rudin kwakwalwar, idan musulmi ya fahimci wannan sai ya ga cewa aiko lalle akwai bambanci, abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ya sha bamban da abin da kawai aka zare ransa ba tare da an ambaci sunan Allah ba, akwai bambanci.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. To shi yasa Allah ya ja hankalin su da wannan, fa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bayan ko Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku. To a nan cewa Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya haramta muku, Waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan ita ce ayar hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu ila akhir al aya, cewa a cikinta ne aka riga aka fayyace abin da yake an haramta mana. To amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan magana ba daidai bace, kuskure ce. Domin wannan aya da muke fassarawa yanzu cikin suratul an'am muke. Suratul an'am ko Makkiya ce. Waccan aya ta hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wato cikin suratul ma'ida ce. Suratul ma'ida ko madaniya ce. Hasali ma ya tabbata cikin Bukhari, suratul ma'ida yana daga cikin ƙarshe ƙarshen abin da aka saukar na Alqur'ani. Kaga wannan kuma tana daga cikin farko farkon abin da aka saukar na Alqur'ani. To a nan a wannan aya ta Makka, a ce Allah na ba da bayanin wani abu da an riga an yi shi a wata aya ta Madina, bayan ku a tarihance zaman Makka aka fara yi kafin zaman Madina. Abin da zai dace shine a ce ga wani abu na Madina ana ba da bayanin ya faru me a Makka, ana rifarin ɗinka kan wata aya ta Makka ko sura ta Makka, amma ba a cikin surorin Makka a rinka rifarin ɗinka ana mayar da kai surori na Madina ba. Ina fata an fahimta. Dan haka maganar cewa hurrimat alaikumul maitatu wadda wa lahmul khinzir ita ake nufi da faɗin Allah ta'ala wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, magana ce mai rauni.
Kwarai.
Dan haka wacce ce magana ta daidai? Magana ta daidai ita ce ayar da ake nufi da wannan, ita ce faɗin Allah ta'ala a cikin dai ita wannan suratul an'am: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih faman itarra ghayra baghin wala adin, har zuwa ƙarshen aya. To kaga a nan gurin Allah na cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin duk abin da aka taɓa yi min wahayi ban ga wani abin da yake an haramta mun ba.
To.
Ala ta'imin yat'amuhu, kan duk wani mai ci da zai ci, illa an yakuna maitatan, sai fa in mushe ne, aw da masfuhan, ko jini wanda yake faranya, aw lahma khinzirin, ko kuma naman alade, fa innahu rijs, wannan dukkanin su kazanta ne ko najisa ne, aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa, aka ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin da za a yanka. To waɗannan su kaɗai ne na sani a matsayin haramu. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin tunda wannan aya ta nuna dangin haram da aka saukarwa manzon Allah a wannan lokacin su ne mushe, sannan kuma jini, sannan kuma naman alade, sannan kuma dukkan dabbar da aka kiraye sunan wani wa Allah ba.
Na'am.
To tunda an riga an nuna wannan ne kaɗai haramun a kansa, ta yaya zai zo yana bin ruɗin kwakwalwar waɗansu da za su faɗa, ko ta yaya su sahabbai za su damu da ruɗin ƙwaƙwalwa da kafirai za su kawo musu cewa a abin da kuka yanka da hannunku shi ma ko ne kuka kashe shi, saboda haka kisan Allah ya fi tsarki ko kisan ku ya fi tsarki? Inda a ce abin da kuka yanka daga hannunku haramun ne, da sai a sa shi ya zanto na biyar ɗin waɗannan guda huɗun, illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi, da sai a ce aw ma zabahatum antum bi aydikum. Amma tunda ba sa shi a ciki ba, a ce an riga an yi bayanin waɗannan ne kaɗai haram, duk abin da ba wannan ba ya zama me shine wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, ya riga ya fayyace muku abin da ya haramta muku ai tuntuni, illa ma turintum ilaihi, sai fa abin da kuka tilasta sa ko kai gare shi, shine fa man tsarra ghayra baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Idan mutum tilasta sa zai ci mushi, kaga wannan shine fi dacewa da wannan ayar. Ina fata an fahimta, saboda wannan duk cikin sura ɗaya ne kuma dukkanin su wato a sura ce Makkiya gaba ɗayanta. Ubangiji ta'ala ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina, ku ƙyale zunubi na zahiri wa batina da zunubi na batina. Ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake yi a ɓoye, ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake a bayyane. Aya ta faɗi haka saboda su mutanen Makka a lokacinsu sukan ga cewa aibu ne mutum ya yi zunubi a bayyane, amma in ya ɓoye babu wanda ya sani babu laifi, ya sha, amma asiransa ya bayyana a gane shi ne laifi. To sai Allah madaukakin sarki ya nuna a'a, in dai laifi ne to laifi ne, sawa'un a bayyane shi ko kuma a ɓoye yake. Wa zaru zahiral ismi wa batina innal ladzina yaksibuna al isma, lalle waɗanda suke aikata ayyuka na zunubi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, Za a yi musu sakamakon irin abin da suke aikatawa. Sai Allah ce
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Ubangiji ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku yadda ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah akai ba. Yana ƙara jaddada musu dai dan saboda kar wancan tunani da aka jefa cikin zukatansu yayi tasiri game da su. Wala ta'kulu, kada ku ci mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, daga dukkan abin da ba a ambaci sunan Allah akan sa ba. Wa innahu lafisq, lalle cin abin da ba a ambaci sunan Allah akan sa ba fasikanci, wato kaucewa ta farkin gaskiya ne.
Na'am.
Wa inna shayatina, lallai shaytanu daga cikin mutane ko aljanu, la yuhuna ila awliyaikum, za su rinka yin wahayi ila awliyaihim kai zuwa ga waliyansu. Ash-shayatin yuhi ba'dhum ba'dha, shaytanu daga cikin mutane na yin wahayi zuwa ga shaytanu, wato shaytanu daga cikin aljanu na yin wahayi zuwa ga shaytanu daga cikin mutane. Shine wa inna shayatin, lallai shaytanu daga cikin aljanu, la yuhuna ila awliyaihim, za su rinka yin wahayi zuwa ga mabiyansu, majibinta lamaransu cikin mutane, liyujadilukum, dan su samu hujjar da za su yi jayayya da ku.
Na'am.
Wato wancan tunani da mutanen Makka suka zo suka faɗa muku cewa wai dan me za ku ci abin da ko ka kashe da kanku, ku ƙyale abin da Allah ya kashe muku, yana daga cikin wahayi da shaidanu suke wa junansu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Dama mun karanta a jiya, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, wato sashin suna yawa sashi wahayi, ka ce musu kaza. To wannan ku ta sha faruwa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutanen Makka su je wajen Yahudawa a Madina su ce ko ne malamai, mutumin ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, me ja mu ce masa? Sai ce ku ce masa kaza, ko ku yi masa tambaya kamar da kaza. Kaga yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In har kun ce za ku bi su ku yi musu da'a cikin abin da suke faɗa, innakum la mushrikun, to lalle ku a wannan lokaci kun zama mushrikai kenan.
Na'am.
Ma'ana kun zama tare da su kenan. Da haka ba za ku yi musu biyayya ba cikin duk abin da suke so su faɗa. To wannan magana kuwa ba magana ce da ta faru ta kare a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A yau kafirai saboda da suke da ƙarfi a duniyance sun yi ƙoƙarin su sa, wato su sa mu cikin matsatsi. Menene sa mu cikin matsatsi? Ta yadda a madadin mu laƙana musu kalmar shahada su shiga musulunci, a'a sai suka ɗauko buhu-buhu na tuhuma, mudu-mudu na tuhuma suka je wa musulunci, sai suka mayar da mu a matsayin masu kare kai. Su ce ba kwa ba mata yanci, mu yi ta tsayawa muna ta bayanin yancin mata.
Na'am.
Ba yancin dan adam a cikin addini, mu yi ta tsaya muna bayanin yancin dan adam. A addinin ku akwai tsanani, mu yi ta tsaya muna cewa addinin babu tsanani. Kai har ma suna ƙoƙarin ma fassarar musuluncin ma su za su bayyana yadda suke so musuluncin ya zama, idan ya so mu ko mu bi shi a yadda suke son ya zama.
To.
Za ka gane wannan a cikin rubuce-rubuce da dama nasu da kuma kafofin watsa labarai da suke da suna tasiri yanzu da yawa, har wanda suke magana a madadin musulunci. Na sha ji ko a talabijin ko a rediyo wani mutum na magana akan musulunci, idan an zargi musulunci da ta'addanci, sai ai musulunci ba dan ta'adda ba ne. Kwarai da gaske musulunci ba dan ta'addan addini ba ne ba. It's good, wannan magana ce mai kyau. Amma dan ma ka gane musulunci ba dan ta'adda ba ne ba, musuluncin fa yana nufin peace, Islam yana nufin peace.
To.
To kaga wannan mummunan fassara ce, turawa ce suka so su yi mana wannan fassarar, mu ɗauke ta a haka. Waye ya ce musulunci yana nufin peace? A ina aka faɗi wannan? Ka ɗauki kalmar Islam gaba ɗayanta a cikin kowane kamus, ta yaya zaka bata wannan fassara? To amma su abin da turawa suke nufi da peace din, wato mu zauna mu daƙile su ci gaba da cinmu da yaƙi, su ci gaba da sace tattalin arzikinmu, su ci gaba da farlanta mana ideologies ɗinsu, su ci gaba da farlanta mana demokuraɗiyyarsu, su ci gaba da farlanta mana dukkan wani tunaninsu. Idan ya so mu kuma da an yi magana sai a ce ai peace, peace, sai addinin musulunci zaman lafiya, zaman lafiya.
Na'am.
Wanda hakikanin abin da kalmar Islam take nufi total submission, bai cikakkiyar sallamawa, ba ni da zaɓi sai abin da Allah ya ce. Idan ka ce na shiga musulunci, kana nufin na sallama, ba ni ra'ayi, ba ni da ra'ayi, ba ni da ganin dama, ba ni da cewa, ba maganan abin da ake so a gidanmu ko a garinmu ko a yarenmu ko a kabilanmu, sai abin da Allah yake so ta hanyar manzansa.
Kaga wannan shine musulunci, ta waye ga dukkan wani tsari sai tsarin Allah. Wannan shine Islam. Amma kaga sai suka fassara mana wancan, shikenan har ma masu wa'azi kaji mutum na faɗa ko mutum ya rubuta da sauransu. To ire-iren waɗannan kalmomin suna nan da yawa. Wato sun saba a matsayin masu kare kai, a matsayin mu tallata musu addinin musulunci. A me suke suka da shi su zargi musulunci da ta'addanci? Jihadi. Sai ka tambaye su, ka kawo dukkan yaƙin da manzon Allah ya yi guda ɗaya wanda manzon Allah ne ya tsokani kafirai, ba kafirai ne suka tsokane shi.
To.
Ka kawo guda ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe. Yaƙin da musulmai suka fi kowanne cin nasara, yaƙin Uhudu. Yaƙin da musulmai suka fi kowanne shan wahala, yaƙin a'a, wato wanda musulmai suka fi cin nasara, yaƙin Badar. Wanda musulmai suka fi kowanne shan wahala, yaƙin Uhudu. To a daidai ina? A daidai lokacin manzon Allah na Madina shi da sahabbai. Uhud ɗin nan dutse ne daga cikin duwatsun Madina. Mutanen Makka ne suka ciyo kilomita 420 don su zo tsakaninsu da Madina kawai kilomita 5. Duk mutumin da ya zo tsakaninsu da garinka kilomita 5, ya ci tazarar kilomita 420. Ka zo kuka yi faɗa da shi, kai da shi watsa kanoni. Kai da garinka kilomita 5 a shiga garinka, ko shi da ya taho kilomita 420?
Na'am.
Yaƙin Badar da musulmai suka ci nasara, shi kuma an yi shi ne a filin Badar, tsakanin Madina da Badar kilomita 70, tsakanin Makka da Badar kilomita 370 ko sama da haka. Su waye suka zo suka tsokano ɗansu?
Kafirai.
To dukkan yaƙin da za a yi sai ka samu haka ne. Musulmai an zalunce su, sun tashi su rama. Musulmai masu rauni a ji a kwato musu yancinsu. Wannan fa shine fa. Amma dukkan yaƙin da Turawa suka yi su ba ta'addanci ba ne ba.
To.
Kuma gaba ɗaya dukkan wani yaƙi da manzon Allah ya yi, wanda aka fi cin nasara aka kashe kafirai shine yaƙin Badar, an kashe mutum 70. Mutum 70. A yammacin yau kawai a Iraki, a Fallujah, Amerika ta kashe nawa?
To.
Daga wata ɗaya zuwa yanzu cikin wannan wata mai alfarma, Isra'ila ta kashe nawa a Filistin?
Allah.
Sannan a Nagasaki da Hiroshima da Amerika ta jefa makamashin nukiliya a wajen, a cikin lokaci guda an kashe mutum 250,000, wanda a tarihin yaƙe-yaƙen musulunci gaba ɗaya ba za ka iya bayar da wannan alƙaluman ba na yaƙin da annabi da wanda Abubakar da Umar da Usman da Ali suka yi gaba ɗaya. Ka ce sun kashe mutum 250,000, mutum ɗaya kawai daga sama ya jeho wannan ya kashe mutum 250,000. Shi kuma su ba 'yan ta'adda ba ne ba. Su ne manzanni na demokuraɗiyya a duniyar yau, manzanni na jakadun yancin ɗan adam a duniyar yau. Kawai tunda suna da jere suna da kafofin watsa labarai, mu kuma an samu a matsatsi, sai a haɗa ku faɗa da yan uwanku, ai musulunci ne, waɗansu sun tsananta, sun tsananta. Kai ka kasa fahimtar tarihin musuluncin naka, kuma ka kasa fahimtar rayuwar Turai din. Kai baka fahimci ayoyin Alkur'ani ba, kai baka fahimci siyasar duniya ba. Kawai a rinka cusa maka wata aqida kana yaɗa ta, kana bata yan uwanka musulmi.
Allahu akbar.
Da haka dai a nan gurin akwai buƙatar bayyana musulunci yadda yake a Qur'ani da hadisi, akwai buƙatar bayar da analysis din abubuwa da suke faruwa a duniya ƙarƙashin ayoyi na Alqur'ani da hadisi da mutane su waye. In ba haka ba sai a samu cikin matsatsi. Wato kullun ya zanto mu addinin mu ana zargin mu kawai kare ka muke, ai mu ba kaza ba ne, ai mu ba kaza ba ne ba. Duk ta'addancin da mutane suka ba a gina ta'addanci ba, ba a kiran shi ta'addanci sai in musulmi ne suka yi. America ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Isra'ila ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Rasha ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Kasashen musulmi nawa za ka lissafa wanda aka kashe musulmin da babu iyaka? Ka kawo wata ƙasa wadda ba ta musulmi ba ɗaya da za ka ce an kashe waɗansu gawawakin da ba iyaka. A Algeria kawai yaƙin kwatan yanci da musulmai suka yi da gargashin Faransa, suna da mutum miliyan 1 da aka kashe. Wannan wanda ke da diga ta bayar, Faransa ma kanta ta yarda da wannan alƙalin, ta kashe mutumin Algeria mutum miliyan 1 a 1960, ta kashe mutum miliyan 1.
Na'am.
Ko wani kusa da 1960 lokacin da aka yi yaƙin neman yanci. To wannan sai ku ce a Algeria fa kadai, banda sauran wurare. Sannan mutanen Italy kuma sun kashe mutane nawa a Libya da suka yaki Umar Mukhtar?
Na'am.
Sannan mutanen Bulgaria, mutanen ina ne, duk gashi nan gurin inda aka karkashe mutane babu iyaka. Amma duk waɗannan ba sa cikin ayyuka na ta'addanci. Kawai dan mutane sun fi mu kafar watsa labarai, kuma dai yawancin mu mun zama kamar gidadawa, ba mu da bakin yin magana. Sannan waɗanda ya kamata su kare musulunci ba sa fitowa su kare shi, sai waɗanda su kuma suke iyakacin ƙoƙarin su a daidai level ɗinsu, a daidai capacity ɗinsu, kuma sai a dakushe su a ce ko ba ku yi kaza ba, ko ba ku yi kaza ba. Shi kuma wanda zai kaza kuma yake yi kaza.
Ina ganin a wannan ayar ya kamata mu dakata. Abin da ya rage yanzu shine dan jawabai waɗanda kawai da su zan rufe. Na kasa su gida uku. Kashi na farko zan ansa kaɗan daga cikin tambayoyi. Ku yi mun uzuri game da tambayoyi, tambayoyin ku sun yawa ƙwarai da gaske. Kawai sa hannu ne na ɗauko abin da zan iya karantawa. Mai tambaya ta farko ya ce akwai wata aya cikin Alkur'ani mai girma wadda idan aka karanta wajen yin wuridi da ita wai za a ga wani aljani. Ayar ita ce wan najmi za hawa da kuma maliki yawmiddin. Idan mutum ya karanta su 12,000 to zai ga wani aljani ya fito sai ya tambaye shi. Daga malam lawan tsangayan Garba Buzu Bolori, yadda ya rubuto kenan. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Babu wata aya ta Alkur'ani mai girma da mutum zai karanta aljani ya zo, sai fa in ya hada da wani abun daban ban da aya. In ya hada da wani surkullansa daban ban da ayar, kamar yayi wani turare ko ya kira ayar bisa ga wani tsari. Kaga akwai yan tsibbin da za su ce ga wata aya amma ka karanta ta a tsirara, ko ga wata aya za ka karanta amma ka sa wuta a gabanka, ko ga wata aya za ka karanta bayan kayi turare iri kaza, ko ga wata aya za ka karanta bayan kayi wani abu. To wannan in akwai wannan, to kaga zuwan aljanin sakamakon wannan ka'idar ce da aka baka ta karatun, ba sakamakon abin da ka karanta. Sannan kuma waɗannan dukkaninsu da hanyoyi ne na halaka wanda bai kamata musulmi ya jefa kansa a cikin su ba.
Na'am.
Wannan mai tambaya tana cewa ka yi mana bayani a cikin kwanakin baya cewa rera alqanut, rera addu'a ta alqunut bai dace ba, sai dai a karanta ta a karanta kawai haka, Allahumma kaza kaza kaza, ana addu'a. Amma yawanci a nan masallacin illi mama muna mana limanci ba kai ba rerawa suke yi.
To.
Haka Allah haka ne? To sun ji insha Allah za su gyara insha Allah ta'ala. Wannan kuma ya ce suka ce group ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Yace a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin tun daga 94 zuwa yau, ce amma mu taɓa sauraron ka ba dan mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani.
To.
Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatunka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi. Abin yi shine gaskiyan nan da kuka fahimta sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin musulunci muhimmanci, musamman ilimi na Alkur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini ku tabbatar yana da gurbin zama cikin Alkur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba sai ku tambayi wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta. Sifa ta biyu ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sa zai sa ba zai ɓoye maka wani abu ba, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa, abinda duk ya san ranka zai ɓaci ba zai faɗa ma shi ba, dan yana son kullum ku yi ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa wato za ka fahimci gaskiya ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara malami na gaskiya, malami da ya san Alkur'ani ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da mutum yake na kuskure ko mun daɗewa da yi a cikin shekaru yana yi, daga ranar da ya gane tsakaninsa da Ubangiji ya daina ya dawo kan daidai, Ubangiji ta'ala ya yafe masa duk abin da ya wuce a baya. Saboda haka fatan mu da ku Ubangiji ta'ala ya ci gaba da nuna mana gaskiya tare da ikon aiki da ita, kuma ya ci gaba da ganar da mu kurakuranmu, kuma ya ba mu ikon kauce musu. Wannan ita ce da'awa ta gaskiya.
Na'am.
Ina jin wannan kadai zan iya karantawa daga cikin abin da yake ya shafi tambayoyi. Daga nan gurin akwai takaddu da suka shafi koke-koke.
Su ma suna da yawa, amma zan jumlace su kawai in yi bayani akan su a taƙaice. Takarda ta farko kamar kuka ne zuwa ga hukumar jami'ar Maiduguri cewa a rinka taimakawa ana baiwa musulmi dama ko samun admission a university na Maiduguri, saboda za a samu kasan musulmi baya da yawa sosai, musamman a waɗansu kwasa-kwasai da suke da matuƙar muhimmanci. Wannan takarda mun mika ta zuwa ga hukumar jami'a ɗin, kuma mun tabbatar insha Allah akwai mutanen kirki cikin jami'a waɗanda suke tsaye tsayin daka wajen ansa irin wannan buƙata, musamman shi vice chancellor da sauran waɗanda suke mukarrabansa. Sannan a nan gurin abin da nake so in ja hankalin yan uwanmu musulmi, na sha ganin da dama daga cikin matasa da za su zo su yi kukan ba su sami admission ba, amma idan ka karɓi result ɗinsu sai ka ga baya da kyau, bai kai a bashi ba ne ba, baya da qualification ɗin da ya kamata a bashi course ɗin da yake buƙata. Ya sa ka'idar kaza, kuma tun da shugaban wajen musulmi ne kuma ya kamata ya rufa masa asiri ya ɗauke shi ko da bai cancanta ba. Kaga wannan kuskure ne. Ina ganin ya kamata mu kanmu mu sa ƙwazo, dan yayin da duk aka ce ka taimakawa mutum, to za ka taimaka mutumin da yake da ƙwazo ne da himma, ka tuntuɗa shi ya ƙarasa. Amma mutumin da yake gaba ɗaya baya da komai, wani irin taimako za ka yi masa? Ai wannan sai dai ka masa faɗa, amma wani taimako za ka yi mishi bayan baya da kowane irin ƙoƙari? Da haka nake kira ga samarin mu cewa baiwa karatu ɗin muhimmanci abu ne da yake da ya kamata a ce mun tsaya a kansa sosai da sosai. Don abin da za mu yi mu zama gaske, kar mu rinka yin abu sama sama, kuma kar mu rinka yi da ragwanci, kuma kar mu rinka yi da kasalanci. Mu ɗauka cewa sana'a ta neman ilimi ba sana'a ce ta ragwaye ba, ko ilimin addini ko ilimin zamani, wallahi ba sana'a ce ta ragwayen mutane ba. Ilimi ba na mutum wanda yake kwanta libis ba ne. Duk wanda ya fice a cikin ilimi ba kwanta libis ba ne ba. Bar ta cewa wanda zai je ya satan jarabawa ko a rubuta masa jarabawa ko a bata jarabawa ko wani malami ya bata jarabawa, wannan duk shirme ne, ba shine ilimi ba. Kwali da ke hannu ba shine ilimi ba. Ilimi ka yi magana a jika, ka yi magana a jika. Kwa iya fitowa daga jami'a ko 100 a lokaci guda, amma idan aka yi magana a ji akwai bambanci tsakaninka da sauran. Kai an san ka karantu, sauran kuma an san kawai sun yi karatun cin jarabawa ne, sun ci jarabawa. To abin da muke so matasan mu su sanya kishin zuci na ilimi dan a zuciya, wato sai kowane irin taimako da mutum zai samu sai ya zo masa. Kuma kar mu taɓa ɗauka cewa dan naje shugaban waje musulmi ne, na je so ɗaya, na je so biyu, kar in kosa, ko so 10 ya kama in je sai in je. In ina da buƙata da ina so in ci nasara. Lokacin da muke karatu a jami'ar Madina, akwai waɗansu ƴan uwanmu ma abota zama wannan ƙasa. Zai zo jami'a ba a ɗauke shi ba, amma ya rinka kwana a ɗakin ɗan uwansa ya yi wata 6 ko wata 7, har sai ya shekara yana neman admission, ya je yau a kore shi har wata rana a bashi.
Na'am.
Yawancin mu ba ma iya yin wannan. Ka samu ɗan Bahaushe ko ɗin Kanuri yayi wannan. Ai ko jaraba ka so ka bashi, ɗalibai sun sa zuwa da Allah ka rubuta mana recommendation zuwa ga jami'ar musulunci da Madina, da ya fito shi in kalli mutum ɓata rai, in ce ka dawo gobe. Gobe da ya zo in ce ka dawo jibi. Jaraba nake masa, ban san shi ba sai ran nan. Wani da ya tafi ya sake yaki da ka jalla gafara jami'ar Madina din me mutum ya ci mutuncin mu. Kaga wannan ya riga baka adireshin sa, bai wahalar da kai ba, kai ma baka wahalar da shi ba. Haza firaqu baini sa'unabbi'uka bitawili ma. To ban san ka ba sai a rannan kawai ka zo ya rubuta maka, kawai zikau ya rubuta maka takarda zuwa Madina ko zuwa wani Sudan ko zuwa wani wuri, ban san ka ba.
Na'am.
Idan ka je duk abin da kai za a ce wani da ya turo shi.
Na'am.
To ni kuma ban so in tura rafta ba, dan ni waɗanda suka tura ni ba su yi regretting ba. Duk wanda ya taɓa bani takardar recommendation letter a duniya bai regretting ba. To ni ba zan so ba in rubuta wani in yi regretting daga baya.
Na'am.
Wani rafta haka kawai. To yawancin mutanen mu ko zuwa ya office aka ce koma daga baya ko yi kaza, shikenan sai ya zuciya ya daina zuwa. Mutum kawai mutum ya mun je ya wulaƙanta mu, sai ka sun fito suna zage zage, mutum yana tafiya yana nan nan da yake ka faɗa yana haka. Kuma ba abin da zaka yi shikenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Don haka matasan mu ya kamata mu abin nan, kuma mu kalli cewa yaƙin da yake kanmu a yanzu a duniya fa wallahi yaƙi ne na ilimi, yaƙi ne na ilimi. Da makaman da ke hannunmu ake cin mu da yaƙi, da dukiyar mu yau ake cin mu da yaƙi, da basiran mu da energy din mu ake cin mu da yaƙi. A duk inda ka ci nasara akan mu, mu ne muka bayar da dama ta kashi 50 sama da 50 cikin 100. Kuma wannan abin da ya kawo haka shine jahilcin mu a wani lokaci, gaggawar mu. Da haka lallai sa'ilin da muke kira zuwa ga hukuma ta jami'ar Maiduguri kan baiwa wannan takarda muhimmanci, kuma nan take muna kira zuwa ga matasan mu su ma kan baiwa ilimi da kwazo da himma, wato su ba da muhimmanci akan wannan.
Na'am.
Sannan wannan kuma takardu ne, wannan dai daga matasa daga nan GRA Maiduguri. Abinda suke magana akai koke ne dangane da wani Katon coci da ake ginawa kusa da masallaci da suka ce masallacin Idi ne, kuma bincike ya nuna wannan coci babu izini ake gina shi, haka kawai aka kirkiri gininsa. To a nan gurin kaga akwai matsala, ya zanto na farko dai dama wurin ba a yi shi don gina coci ba, unguwa ce ta mazauna. Sannan na biyu kusa da masallacin Idi, sannan na uku kuma babu izini, sannan kuma na huɗu a jihar da yake musulmi ne suke da majority, jihar Borno. To wannan kuskure ne mai girman gaske. Maganganun da suke ba zan iya karanta su ba, da akwai maganganu masu zafin gaske ba zan iya karanta su ba, amma dai abin da suke cewa in mika takardar su a matsayin koke ga gwamnatin jiha da kuma koke ga jami'an tsaro waɗanda alhakinsu ne tabbatar da duk abin da zai wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Abin da muke cewa shine, yaso da dama kuskuren da ake samu shine, Najeriya a matsayinta na tarayya, jihar Borno Allah ya kaddara musulmi su fi yawa, jihar Bayelsa da Akwa Ibom Allah ya kaddara Kirista su fi yawa, haka Rivers, haka Cross River da sauransu. To a cikin waɗannan jihohi, ko ka je jihar Delta ko wata jiha, sai ka samu musulmi baya da yancin gina masallaci, sai dai ya rinka yin sallah a shagon haya. Mutanen mu suke sallar juma'a. Kuma duk an ce tarayya ce ƙasar, kuma an ce kowa a bashi yancin addininsa. To amma su kuma su zo nan gurin su gina damfara damfaran cocin da ya fi ginin masallacin juma'a girma. To kaga wannan ba a rukunin da ya kamata a samu na zaman lafiya an riga an karya shi tun a nan. Ma'ana irin yadda ya kamata wato su su zo nan su gina, mu can idan mun nema mu a ba mu dama mu gina, amma babu. Musulmai nawa a cikin ƙasashen Inyamurai waɗanda ba a ba su daman su gina masallaci? Ba zai sanya musu da wani waje da ya kamata wanda ba zai zanto tsakiyar al'ummar musulmi ba, sannan ba zai zanto ba dab da dab da masallacin Idi. Wannan kam duk yadda yayin da za a gina coci aka je ake nan dab da masallacin Idi, to dama ba a so a zauna lafiya ba. Yayin da za a gina coci a gina shi a tsakiyar al'ummar musulmi, to wannan ba a yanki tiket na a zauna lafiya tsakani da Allah. Saboda haka da wannan ne muke bayar da shawara ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin jiha da kuma fada mai martaba Shehun Borno, dukkan su yi tarayya da juna wajen magance wannan matsala ta yadda za a samu maslaha ga al'ummar wannan jiha, sawa'un in asalin jiha ko kuma waɗanda suka zo zama ya kawo su cikin jiha ɗin, a samu zaman lafiya ba a samu rikici ba. Saboda haka wannan takarda ta ku kai tsaye zan mika ta zuwa ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Dibal, tun da yanzu yana tare da mu. Your Excellency, wannan takarda tana nan, zan mika ta gare shi da izinin Ubangiji.
Na'am.
Wannan kuma ita ma koke ce.
To.
Ƙididdiga ce na takardu. Wannan dai an rubuto ta ne da sunan al'ummar Mai Musari Ward Community a Jere Local Government Area. Ita ma wannan wani Committee on Concerned Citizens, Gwamari Kwastin, Maiduguri Ward, da dai ire-irensu. Duk ina ga abu ɗaya suke magana a kai. Akwai takardar da wajen mutum 200 da wani abu suka sa hannu a kai, 217. Dukansu mutanen wannan unguwa, imma dai mutanen Gwamari Kwastin ko kuma mutanen Mai Musari, abin da suke koke a kai, yadda ake sayar da giya a unguwarsu abin ya kazanta. Kusan yadda ake gida-gida a ce ana sayar da koko a can, haka za ga wani gidan an ce ana sayar da giya a tsakiyar jama'a.
Na'am.
Dan na ga a cikin takardar su akwai wanda suka aika zuwa ga Commissioner of Police, akwai wanda suka aika zuwa ga chairman na local government ɗinsu, ko kuma a'a, chairman na caretaker committee na local government. Don waɗansu an rubuta 2001, waɗansu 2003, waɗansu 2002, wata daga ciki ita ce wannan ta 2004. Dukkan su waɗannan koke-koke na da waɗansu unguwanni dai, Mai Musari ko kuma Gwamari ko kuma Madignari, da suke cewa ana sayar da giya a wajen kuma abin ya kazanta. A gaskiya wannan ma ya kamata gwamnatin jiha ta sa ido a kai domin a kawo gyara game da wannan. Da ina ganin ba karamar matsala ba ce ba ce ana sayar da giya haka akan titi, musamman a jihar da take da rinjayen musulmai, kuma jihar da tana ɗaya daga cikin jihohin da aka ce za a yi aiki da shari'ar musulunci tun waɗansu lokuta da suka wuce a baya. To ina ga ya kamata a ɗauki dai matakin da ya dace. A taƙaice dai mu dai mun isar da kuka zuwa ga abin da ya shafa, zuwa ga hukumomin da abin ya shafa.
Na'am.
To daga nan waɗannan ne su ne takaddan koke-koke. Daga nan 'yan uwa musulmi, wato ina da wasiyoyi kamar zuwa ga ɓangaren mutane guda biyu. Wasiya ta farko zuwa ga gwamnoninmu a jihohinmu. A hakikanin gaskiya, zamanin da muke ciki a yanzu muna fama da matsaloli a cikin al'ummomin masu tarin yawa. Matsala ta fuskar koma bayan ilimi, matsala ta fuskar koma bayan noma, matsala ta ƙaruwa da hauhawar dubban matasa marasa aikin yi, wanda waɗannan matsaloli suka taru suka yi taimakekeniya da juna wajen haifar da mafiya yawan muggan ayyukan laifi da suke faruwa a wannan ƙasa, kama daga fashi da makami da kwanta-kwanta da sauran matsaloli. Domin galibin matasan da ake da su, makarantunmu ba sa iya ɗaukar su. Galibin waɗanda suke makarantu suka fita ba su sami qualification mai kyau da za su iya zuwa makaranta ta game da sakandare ba. Da haka sun zo kan titi ba tare da sana'ar yi, ba tare da ilimi ko na addini ko na rayuwa ba. Sannan ga matsala ta faɗo tattalin arziki da ake fama da ita. To a gaskiya idan muka lura da yanayin yadda ƙasar take tafiya a halin yanzu, musamman mu wannan yanki na arewa, ko musamman idan ka ɗauki arewa maso gabas, ƙalubalen da ke gaban mu ba kankani ba ne ba. Tsakani da Allah, ba a taɓa yin wani lokaci ba da Najeriya ta samu kuɗi irin wannan shekarun, amma ba a taɓa yin wani lokaci kuma da ake samun koma bayan ayyukan raya ƙasa ba irin wannan shekaru. Kaga abin akwai takaici ƙwarai da gaske. Ya kamata gwamnoninmu da shugabanninmu su fahimci cewa kuɗin nan fa da ake samowa a matsayin kaso na kowace jiha daga Abuja zai ɗore a haka? Shin Najeriya ma za ta ci gaba a haka? Shin rikicin Niger Delta, shin ba wani timing bomb ba ne ba da abokanan adawa suka dasa shi dan wata rana ya haifar da rabuwar ƙasar? Shin idan ya haifar da rabuwar ƙasar, kashi nawa za ta rabu? Biyu, uku ko huɗu ko biyar? Menene makomar yankinmu? Menene shiri ko tsarin da muka yi wa kanmu don karɓan wannan ƙalubalen? Daga ranar da aka ce wannan kuɗi ba sa zuwa daga Abuja, menene abin da muke da shi a jihohinmu wanda za mu dogara da shi baitin Allah subhanahu wa ta'ala? Noma, sana'a, aikin yi, ilimi, menene wanda jihohinmu suke mana tsari? A gaskiya za ka iya cewa kusan zero ne, babu abin da ake mana tsari daga ƙasa. Muna da fadamu da Allah ya arzuta mu da su. Ba wata jiha daga cikin jihohinmu wanda ba za ka kalli wani katon kogi wanda za a iya cin moriyarsa ta fuskar ko da noman rani kaɗai in jihohi suka bayar da kulawa a kansa. Ka ɗauki jihar Yobe, Yobe ɗin ma kansa sunan kogi ne. Ka ɗauki kogi tun daga gudu har ka zo Gashuwa, wuri ne mai albarka. Wani irin amfanuwa gwamnatin jihar Yobe take da wannan ta fuskar noma? Wani irin tallafi ta yi wa manoma ƙanana ko matsakaita ko manya?
Na'am.
Ka ɗauki wato ainihin nan jihar Borno, akwai dam na ina, ga sunan gurin da yawa. Wani irin amfanuwa ake da shi? Tafkin Chad ɗin nan wani irin amfanuwa ake da shi? Menene taimako da gwamnati ta yi ko ta shiga ko ta taimaka ko ta tallafa ko ta wayar da kai dangane da wannan? Ka ɗauki jihar Gombe State, ga dam nan Daɗin Kowa da sauran wurare. Wani irin ribar wurin ake ci a halin yanzu? Wani irin tsari aka yi a ƙasa don a amfana da wannan waje? Idan ka ɗauki jihar Bauchi, idan ka ɗauki dukkan jihohinmu, za ka samu haka ne. A Kano ga Bagauda, ga Kunci, ga ina ne, ga Tiga Dam, ga sauransu. Haka idan ka tafi Zamfara haka ne, haka idan ka tafi Katsina ga su Ajiwa. Duk inda ka tafi sai ka samu muna da waɗansu albarkatu da Allah ya zube mana. Amma ba a cin more su ta hanyar da ta dace. Ba a cin more su ta hanyar da ta dace. Sannan taron matasanmu da ba su da aikin yi, wani irin tsari gwamnati take yi wajen samarwa mutane aikin yi? Tsari na poverty alleviation ɗin nan, shin ya zama gaske ko kuma tatsuniya ce? Kawai katon signboard ne a rubuce da ma'aikata, amma babu abin da ake na a zo a gani. Meye yadda wannan abin ya zama gaske? In ya zama gaske, a dukkan jihohinmu ne ko akwai waɗanda suke suna yi, akwai waɗanda suke kuma har yanzu abin shiru? Ina ga wannan amana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku a ranar tashin kiyama. A matsayin ku na gwamnonin jihohi, A matsayinku na ciyamomi na local government, a matsayinku na sarakuna waɗanda suke da masarautu da suke da faɗa aji a cikin jihohinsu. A kowace jiha idan sarakuna, majalisar sarakunan jihar ta tsayar da kanta a kan matsayin za ta nasihanci gwamnati ta tsaya kan daidai, ta rinka baiwa gwamnati shawara, za a samu ci gaba. Amma idan ya kasance kawai sarakuna sun zama yan amshin shata, babu yadda za a samu ci gaba. A kowace jiha idan gwamnoni suka zama gaske a cikin ma'aikatansu, a kowace ministry, duk yadda aka lalace babu yadda za a yi fa al'ummar annabi ta tashi ta lalace gaba ɗaya. Za a samu zaratan ma'aikata, za a samu waɗansu waɗanda sun yi ritaya amma a nemi shawarwarinsu a yadda za a gyara al'amuran nan. Amma wallahi halin da muke ciki yanzu a Najeriya hali ne mai hatsarin gaske. Amma duk shugabanninmu yawanci ba su hango wannan. Kawai abin da suke hangowa a ƙarshen wata an karɓo kaso daga Abuja, an yi kasafin da ya kamata a yi, bayan an riga an biya salari, an yi kaza, an yi kaza, shikenan a cigaba da waɗansu abubuwa da. Sannan ba wanda yake tunanin shin wannan zai cigaba da ɗorewa, ba wanda yake tunanin 2007 yaya za ta zo. Dan rigima ce abin nan a nan ƙasar, ko mutum ya ki ko ya so dole ya faɗa, sawa'un da sunan siyasa ko da sunan addini ko ma da wani irin suna. Da haka a nan gurin ba na so in yi muku fashin bakin komai da komai a matsayin ku na shugabanninmu da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rage ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba a ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul nisa'i, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko 'yan kanzagin su, ko 'yan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum alhafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma sai zai canja wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4 dole za ka mutu. Allah dukan malamin Kalarawi wata rana yana zaune yana cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina malamin Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki ya aka ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin koyi ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai mai zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansar gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har zaka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai.
Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da ya yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da ƙila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai ɗin, dan na san cewa faɗin daidai ɗin ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda zai jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da yake wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya ɗaga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin suke da tasiri ba. Da haka a nan gurin ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da dama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kada in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a sami wani da fi ni fahimta. Na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren. Na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fi ka ƙwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane don ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin ƙyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke su fi al-ikhtilaf, a iyan saɓani a kansu, wanda wani baya wajen babu neman ilimi. Ubangiji ta ala ya mana gam da ƙasar. Sannan kuma daga ƙarshe ba zan dakatar da magana ta ba har sai na gabatar da godiya da Allah Maɗaukakin sarki wanda da ikonsa ne muka sami ikon ganin wannan yini a cikin wannan shekara. Mun faro tun daga farkon Ramadan har ya zuwa yanzu 26 ga wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna gode maka bisa ga baiwar da kai mana da gamdakatar ɗin da kai mana. Ba dabaran mu bace, ba iyawar mu bace, falala ce daga gare ka. Muna gode maka bisa ga wannan. Ya Ubangiji, ka daɗa mana wani ɓangare na falalarka. Sannan kuma daga nan zan miƙa godiya ga ɗaiɗaikun mutane ko ta hanyar ambatan suna ne, da kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda kullum ake tare da su. Daga cikin muhimman ƙungiyoyi ko hukumomi, musamman rundunar 'yan sanda ta jihar Borno, musamman kuma wato ƙungiyar kula da haɗarran hanyoyi ta Road Safety da ke nan jihar Borno. Waɗannan hukumomi suna ba mu goyon baya sosai da sosai wajen cin nasarar karatu da kuma sallan dare a cikin wannan masallaci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan jami'an da suke wucewa gaba don tabbatuwar haka da waɗanda ake turowa, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kamar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna jihar Borno, Fityanul Islam, Jama'atu Nasrul Islam, wanda waɗannan ƙungiyoyi duk shekara sukan turo 'yan agajinsu da suke zuwa nan suna aiki dare da rana. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Sannan kuma hukumomi ko kafofin watsa labarai na jihar Borno kamar NTA Maiduguri, BRTV da kuma Peace FM Radio, Da sauransu, waɗanda duk suna bayar da haɗin kai wajen yada wannan tafsiri. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Haka kuma waɗanda suke a waɗansu jihohin kamar BRC Bauchi Radio Corporation da NTA Bauchi, Radio Kano, Ray Power da AIT duk a Kano, da kuma CTV a Kano, da kuma wato gidan rediyo da FM na Freedom a Kano da Pyramid, duk waɗannan bana sun yi taimakekeniya da juna wajen yada wannan tafsiri, waɗansu su na bana ɗin, waɗansu kuma na shekarar bara. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Duk da cewa ayyukan da suke su waɗannan hukumomi galibin su wato an biya ne, waɗansu bayan Allah suka biya, wanda ba za mu manta da ƙoƙarin waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa karatun ba a matsayinsu na ƙungiyoyi ko ɗaiɗaiku. Akwai waɗanda kwata-kwata ban san su ba, kawai sai dai in ji an ce kafar watsa labarai ta sanar da ni cewa wani ya zo ya yi sponsorin ɗin tafsiri, za a sa abin da ake buƙata, ka bayar da shawara wani kasir za a sa, ko na wani shekara, ko na kaza, ko na kaza. To waɗannan duk da haka, amma za ka samu cewa idan mutum ya ga quality na recording ɗin da kuma standard na airing ɗin da suke, ko zai baka damar cewa ma'aikatan suna da kishin zuci ɗoriya akan cewa wai sponsor program ne. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Da kuma gidan rediyo Najeriya na Kaduna da dai sauransu. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya ƙididdige su gaba ɗaya ba, don waɗansu sai daga baya nake jin labari. Sannan kamfani na tsaftace muhalli na Kwamfa Cleaners, Allah saka musu alkhairi, su suke ɗaukar nauyin kula da masallaci da tsaftace shi da banɗakuna. Wannan jama'a suna matuƙar godiya. Sannan kuma ƙungiyar direbobi na Motor Park na Kano a nan Maiduguri, waɗanda su suka zama jakadu wajen aika kaset na video ko na audio da ake aikawa ko Bauchi ko Kaduna ko Kano domin sawa a kafofin watsa labarai. Duk wanda aka yi su kuma washe gari idan dai an kai musu akan kari, ko a Kaduna ne, zai je a sashi a wannan ranar. To sun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Sannan a ɗaiɗaikun mutane muna da dattijai da abin nan bayan hukumomi da dattijai. Wato a nan gurin bayan na faɗi ƙungiyoyi, zan koma kan wato ainihin ɗaiɗaikun mutane kenan, muhimman mutane a cikin wannan gari, musamman mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Dibal, wanda kowa ya san cewa a bana sau biyu ne ya fashin tafsiri, kiyamun laili kuma har yanzu ba. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. A gaskiya da shi da sauran jami'an gwamnatin jiha da suke zuwa, musamman sakataren gwamnati da sauran jami'ai na gwamnatin jiha, zuwan su a wannan masallaci tare da mu ko lokacin tafsiri ko kiyamun laili, abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa cewa gwamnati tana tare da mu, kuma ayyuka na alkhairi da ake gwamnati tana goyon baya. Saboda haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Sannan ku taya ni mika godiya ta musamman ga mai girma Shehun Borno, domin ya aiko min da kasaitacciyar kyauta a bana, wani dan kareren agogon bango ne, nauyinsa yasa ban samu na ɗauko shi ba, na fito da shi nan. Wanda ya aiko min da shi, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah albarkaci zurriya, Allah ida nufi. Sannan godiya ta musamman ga shi Alhaji Muhammad Indimi, wanda baya gajiyawa wajen gudanar da wannan masallaci da duk abin da ake buƙata na taimako bayan ya gina masallacin da gudanar da shi da sauran ayyuka. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma wato ainihin godiya ta musamman zuwa ga wato su 'yan kwamitin masallaci na wannan masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Godiya ta musamman zuwa ga Borno Muslim Consultative Forum, wanda kusan yanzu a sama da rabin abin da ake gudanarwa na karatun nan da agajinsu da taimakonsu ne ƙwarai. Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa da dama sun rubuto min da saƙonni ta hanyar text, ba zan iya lissafa ba, daga University na Maiduguri, department na engineering na samu, Bama Road cikin GRA, daga Kano, daga Gombe, daga Gwoza, don Allah saka kowa da alkhairinsa. Saboda haka dai a nan gurin nake cewa wannan shine lokaci na da zan yi bankwana da mu a wannan shekara. Na ce a wannan shekara, insha Allahu ta'ala, karatu ba a dakatar da shi ba, za a ci gaba. Kwanaki kun san uku suka rage zuwa sallah. Gobe akwai tafsiri, kuma za ku sha mamaki in har kun zo za ku ga wanda zai tafsirin.
A faɗa muku yanzu sai hana ku jin daɗin tafsirin, amma a bari ku zo ku gani. Ina gani in kana son kaiwa kanka gata, ka zo da wuri kawai. Da izinin Allah gobe za a yi tafsiri, kuma idan kun zo za ku gani an ci gaba da tafsiri da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Fatan mu Allah saka kowa da alkhairi. Ya jama'a, wanda na tuno da wanda ban tuna ba, kowa dai ina tana da shi a cikin zuciya, kuma ina kaddara irin taimakon da ya mun ta kowace irin fuska. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Ubangiji, masu taimaka addinin musulunci da makamansu da dukiyarsu da iliminsu, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, duk mai taimaka wannan addini ta kowace fuska, Allah ka taimaka masa. Allah ka albarkaci zurriyarsu. Duk bukatunmu na alheri gaba ɗaya Allah shi biya mana. Waɗanda suka aiko mu yi musu addu'a, da waɗanda muka ambata da wanda mu ambata ba, ya Ubangiji ka biya kowa bukatarsa. Ya Ubangiji, da waɗanda muka ambata da wanda muka ba ambata ba, Allah ka biya kowa bukatarsa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.